Gwamnoni suna ɗaya daga cikin wanda suka ƙara masa baƙin jini ga al'umma, musamman na arewa, saboda shi yana ƙoƙarin yi musu abin da ya kamata, su kuma ba sa ƙoƙarin yin abin da ya kamata. Kuma ga shi wannan alƙalma sun nuna kamar yadda Peter Obi ya magana. Ya kake ganin wannan al'amarin? Laifin za mu iya ganin shi kai tsaye akan shi shugaban ƙasa ne ya kamata a ƙi ba dama, ko kuma gwamnonin ne ya kamata a yi watsi da duk wanda bai cancanta ba?
To, ai shugaban ƙasa, kamar yadda na faɗa magana ta da ta gabata, shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarinsa. Abin da ya sa zan mai adalci, yana iya ƙoƙarinsa, ai muna ji muna gani. So ya ce ya aiwatar, ya ce ya musu, ya ce ya ba su. Ba kuma wani gwamna guda ɗaya da ya fito ya ce ba haka ba ne, shugaban ƙasa bai yi ba, ko bai ba mu ba, ko baya yi. Hasali an yi tarurruka ɗaya biyu wanda suke har gwamnonin sun yi kamar wani abu mai kama da endorsement na sun yadda da jagorancin shi mai girma shugaban ƙasa. To kaga a nan muka yi mai adalci, shi ya yi, su suka gaza kenan. To in dai su suka gaza, to kowa sai mu je mu kalli jihohinmu, wanda ya gaza ɗin mu sallame shi. Shi kuma maganganun su Peter Obi da suke ta yi na an yi kaza, an yi kaza, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, tun a baya ake yi. In kishin Najeriya suke yi, ba ai ba yau ne ranar da ya kamata su nuna suna ƙaunar Najeriya ba. Har da shi mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba yanzu ne ya kamata, a baya ya kamata su nuna mana suna kishin Najeriya, a daidai lokacin da talakan yake buƙatar a bada shawarwari na gari. Da sai su fito su dinga gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da ya kamata, tunda akwai hanyoyin saƙo. In ba a ga shugaban ƙasa ba, za ka iya ganin gwamnanka. In ba ga gwamnanka ba, ga gidajen jaridu nan, ka buga labari kamar inda suke bi yanzu suna ɗaukan alluna suna zanga-zanga a tituna, wanda a baya lokacin da talaka aka cire subsidy ba su yi wannan ƙoƙarin ba. Lokacin da ake kashe-kashe a jihohinmu na arewa da waye, duk ba mu gansu ba. Ina Peter Obi? Ina mun Peter Obi ba abin da ya shafe shi bane kuma yake buƙata ya zama shugaban ƙasa? Ko shi kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Stanwa, su ba 'yan arewa bane? Eh, ai akwai 'yan Istanbul, ai zone ɗinsu ne ake wannan, wanda sun taɓa fitowa an ce a ko zaman dirshan ne ko yajin cin abinci ko wani abu mai kama da kiran hankali na gwamnati da duniya gaba ɗaya.
Ko nuna rashin jin daɗin Abubuwa.
Na rashin jin daɗi. Ya ilahi, ba a yi ba sai yanzu akan zama a kujera. Kaga baka shirya, baka ƙaunar kar in ana magana soyayya ko kuma ƙaunar talakan ƙasa, su daina faɗar wannan, su zo dai mu wani abu ba wannan ba. Su business suka zo, to a zo a yi business. Amma zancen kishin talakawa da arewa da waye duk ƙarya ce. Shi Peter Obi ya manta lokacin da yake koro 'yan arewa daga jiharsa? Ko a 'yan Najeriya ne. Yanzu Kano har shugabanci kansila da ana bawa Inyamurai da sauransu. Kuma babu wani lokaci a gefe a jihar Kano a yau da ake kyamata wani kabila, wani yanki da ya zo da wannan. To saboda haka batun kishin ƙasa da waye, su ajiye wannan maganar, ba ita ake ba gaskiya. Sannan kuma batun ci gaba da waye, mai girma shugaban ƙasa na iya ƙoƙarinsa. In da gizo yake ba gwamnonin ya kamata su fito su faɗi gaskiya inda wani abu da suke rufewa. In kuma ya yi, to su maza su idar da wannan abu. Shi kuma mu masa adalci, mu zaɓe shi ya koma, wanda bai daidai ba a jihar sa a canjo shi, shugaban ƙasa ya samu dama ya ci gaba da ayyukansa na alkhairi.